A yayin da duniya ke bikin Ranar Mata ta Duniya domin tunawa da rawar da matan ke takawa cikin al'umma da kuma kare haƙƙinsu, mata da dama a yankin Gabas ta Tsakiya na ci gaba da rayuwa cikin mawuyacin hali a sakamakon hare-hare da kuma yaƙe-yaƙe. A wasu ƙasashen yankin, rikici ya tilastawa dubban mata barin gidajensu, inda suka zama 'yan gudun hijira ko kuma suka rasa hanyoyin samun abinci da lafiya da kuma ilimi. Rahotanni daga ƙungiyoyin agaji sun nuna cewa mata a yankunan da ake fama da rikici su ne suka fi fuskantar matsaloli kamar na rasa muhalli da rabuwa da iyalai da kuma matsaloli na tattalin arziki. A yankin Gaza da Siriya da kuma Yemen, da dama daga cikin mata suna zama masu kula da iyalai bayan rasuwar mazajensu ko kuma bayan sun rasa hanyoyin samun abin dogaro da kai. Ƙungiyoyin kare haƙƙin mata na cewa irin wannan hali na ƙara nauyi a kan mata yayin da suke ƙoƙarin kula da iyalai a cikin yanayi na rashin tsaro da kuma ƙarancin kayan more rayuwa. A lokaci guda kuma, masu fafutukar kare haƙƙin mata na kira ga ƙasashen duniya da ƙungiyoyi, musamman ma na ƙasa da ƙasa, da su ƙara tallafawa mata da ke yankunan da ake fama da rikice-rikice, musamman ma ta fuskar ilimi da lafiya da kuma taimakon jin ƙai. Masana na cewa duk da irin wannan ƙalubalen da suke fuskanta, mata a yankin Gabas Tsakiya na ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen kula da iyalai da kuma ƙoƙarin gina zaman lafiya a cikin al'ummominsu. Don haka ne ma masu fafutuka ke cewa bikin Ranar Matan na Duniya ba wai kawai ana yin bikin nasarori ne ga mata kaɗai ba, har ila yau dama ce ta tunatar da duniya halin da miliyoyin mata ke ciki, musamman ma a yankunan da ake fama da rikice-rikice. Sahura Usman, FVM Hausa International.